Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan bidiyo ne na takwas wanda kawai zan mana bayanin wasu abubuwa wanda aka yi su da Microsoft Word, wanda da ka gani ka san ga yanda aka yi kuma kana da idea. Wannan mun riga mun yi shi dama a, bari mu dawo Control N da ko sabon peji. Mun yi shi dama wannan sanda muka zo tables. In za ka yi aiki tables ne za ka fitar kamar yadda kuka gani an fitar a nan. Sai nan aka ba da serial number, nan sunaye, sai nan kuma grades da maki kenan. To wannan don mun yi shi a Microsoft Word ɗin mu sanda muna yi. Wannan za ka ja shi haka. Wannan shine wajen serial number ɗinka. Wannan kuma wajen sunaye ne. To sai ka matsar saboda ka sama wajen suna. Dama wajen suna shi ya fi yawa. To su sauran nan ka selecting duka wannan, ka zo layout, ka zo distribute columns ɗin nan, za ga sun dawo space ɗinsu iri ɗaya. To sai shi wannan ka bashi serial number ɗinka nan, ka mai da shi caps lock a keyboard ɗinka. Serial number, sai ka danna tab, zai shiga ɗayan column ɗin, ɗayan row ɗin wannan kenan. Sai ka bada names, sai ka shiga ɗayan ka ce misali days. To ƙila shi ma days ɗin nan muna da Monday, sai wannan muna da Tuesday, wannan Saturday, wannan Sunday. To shi wannan ɗin da bai da shi, sai kai selecting ɗin shi, ka danna backspace, deleting kenan. Za ka iya ma ƙara buɗe wannan, sai ka ƙara matso da wannan haka, ka ɗan ƙara matsar da shi. Sai kai selecting komai a nan, ka ƙara dawowa ka ce distribute columns ɗin nan. To shi wurin days ɗin nan sai kai selecting, highlighting nan duka, za ka ga merge cells ɗin nan, sai kai merging ɗin shi. Ka dawo home, sai ka mai da shi a tsakiya. Sannan shi ma wannan names ɗin shi ma ɗin kai merging, za ka yi right click, za ka ga merge. Sai ka dawo layout ɗin nan, ka taɓa wannan tsakiyan inda ya ce align center, names ɗinka zai dawo. Shi ma serial number nan kai right click ka danna merge, ko ka zo nan ka danna merge cells, shi ma ɗin sai ka sake danna shi nan irin wancan kenan. To nan ga serial number ka, ga sunaye, ga days. Wurin serial number nan wasu za ka ga sai su zo nan su saka 1, su zo nan su sa 2, su zo nan su sa 3. To amma ba haka ba ya kamata, saboda in ka zo nan ka sa 4, idan ka zo nan ƙarshe za ka ƙara yi, ka danna misali tab ya sako ƙasa, sai ka ƙara zuwa ka danna 5. To yanda za ka yi kawai shine, bari in goge wannan duka, ka zo saman nan home, wurin wannan insert number nan, kai highlighting duka, sai ka saka number. To idan ka zo nan ka danna tab, za ka ga 6 ɗin ya biyo shi. Kana zuwa nan ka ƙara danna tab, za ka ga 7 ya zo. Ko in ka zo nan ka taɓa, ka dawo layout, ka danna insert below, za ka ga ya zo da 8 ɗin shi. Duka wannan mun yi su a baya. To yanzu ka riga ka zana wannan table ɗin, to amma za ka rubuta sunan makaranta a sama ko sunan organization, babu space. To yanda za ka yi, sai ka taɓa wannan arrow ɗin, sai kawai ka ja cursor ɗinka ƙasa, zai sauko ƙasa. Yanzu kana da space ɗin yin rubutu. Misali ka ce makarantan Malam Sani misali. To sai kai selecting ɗinta duka, mun yi selection, ka ƙara girma, ka canza mishi font, misali ya dawo Times, ka mai da shi tsakiya. To yanzu sai irin ƙila makaranta ta kira ka ta baka typing question ɗin makaranta na yara. Idan za ka yi wannan circle ne, za ka zo wurin nan ka taɓa wannan circle ɗin, sai ka ja wurin jan, ka riƙe Control ko Shift, amma yanzu na riƙe Shift, za ga ya baka circle perfect. To sai ka zo fill ɗin nan, ka danna none ɗin nan, sai kuma outline ɗin nan ka danna weight, ƙila kai shi 1.5, sai ka danna color ɗin ka bashi baƙi. To kun ga gashi nan. Okay, weight ɗin yayi girma, bari mu dawo da shi 1. To sai kawai ka ƙara duplicating ɗin shi. Inda za ka yi duplicating, ka zo copy, sai ka danna paste. Kun ga kana da wani, ka ƙara yi, ka ƙara yi, ka ƙara yi, iya adadin yawan da suke nan. To idan ka gama selecting ɗin, sai ka zo ka kawo ɗaya saman nan, ka kawo ɗaya ƙasan nan, ka kai ɗayan can sama shi ma, sai ka ƙara ɗaukan ɗayan ka kawo shi nan. Bari mu matso da su ƙasa, na ga sun shige cikin rubutun nan kaman ba a gani. Na riƙe Control ne sai nake selecting ɗinsu gaba ɗaya, sai ka sauko da su nan. Sai ka sake dawowa insert, ka zo shapes, sai ka ɗauko wannan shape ɗin, sai ka yi connecting. Wannan ya zo nan, ka ƙara dawowa ka taɓa wannan, shi ma ka ƙara connecting, ka ƙara dawowa ka taɓa wannan, shi ma haka, ka kai shi can, shi ma wannan ka taɓa shi, ka sauko da shi ƙasan nan. Kun ga yanda muka yi kenan. To sai ka taɓa nan ka canza musu color.
Ka ba shi shape color ɗin ya dawo baki, sannan weight ɗin, kaurin shi kenan, ya dawo 1. Shi kenan. Wannan ɗin nan na yi rubutu. To yanda na yi rubutun shine na zo wannan text tool ɗin nan ko text box, sai ka zana shi a saman nan. Mena muna da 20 ko? Sai ka editing 20 ɗin. Misali ka ba shi Times New Roman, sai ka ba shi font ya koma, barin da home, ya koma 14. Wannan kenan. To kun ga ya rufe min wannan circle ɗin da ke ƙasa. To sai ka taɓa shi, ka dawo format ɗin nan, ka zo shape outline, ka cire none. Kun ga yanzu ya fito min da circle ɗin, amma kuma yana da wannan rectangle ɗin. To sai ka taɓa shi, ka dawo, okay, ba fill ba, ka zo outline, shi ma ɗin ka sa no outline. To amma ya ɗan yi sama, sai ka zo ka taɓa nan ka ɗan seta shi. Bari mu goge wannan. Sai muke da 25. To sai ka zo ka taɓa rubutun nan, wannan rectangle ɗin, sai ka yi copy ɗin shi, sai ka ƙara pasting. Kun ga gashi nan ya zo. Sai ka taɓa shi, ka kawo shi nan. To sai ka rubuta 25 ɗinka a nan. To sai ka ƙara yin copying, ka ƙara pasting, ka ƙara kawowa nan, ka yi copy, ka paste, ka kawo nan. Wannan misalin kenan. To shi kuma misalin wa'innan da muka yi, idan ka zo insert, shapes, ka taɓa single line ɗin nan, ka riƙe shift, zai baka straight line. Shi ma ɗin ka mai da shi baƙi. To wannan circle circle ɗin, sai kawai ka zo ka ɗan yi circle ɗin shi haka anan. Shi ma ɗin ka cire mai fill, sannan kuma outline color ka bashi baƙi. To sai shi ma kai copy da pasting ɗin shi, copy, sai kai paste, ka ƙara pasting wani. Misali ka kawo wannan nan, shi ma wannan ka ƙara kawo shi wannan, ka ƙara copying, kai pasting wani kenan. To yanzu sai kai selecting ɗin, ka riƙe shift. Idan kai selecting kuma, ya ka zo format ɗin nan, sai ka dawo align, sai ka danna center align, sannan ƙara dawowa align ɗin, sai ka danna distribute, shi ma vertically. Yanzu space ɗin su duk sun zo iri ɗaya, sai kawai ka matso da su tsakiyar nan. Shikenan, kana da wannan. Ka yi ma kowanne irin haka. To bayan ka yi ɗin, idan mai huɗu ne kaga ka bar shi, idan mai ɗaya ne sai kawai ka zo ka taɓa wannan, ka goge ɗayan, ka taɓa wannan ka goge, ka taɓa wannan ka goge, kaga ya dawo ɗaya. Idan mai uku ne sai ka bar shi a uku, idan mai biyu ne sai ka goge ka bar shi a mai biyun shi. Wannan kenan. Bari mu je na ƙasa. Sai wannan. Wannan kuma yadda za ka yi shine ka zana table, ka zana table kamar yadda muka yi a wannan. Sai ka ga box ɗin guda nawa ne. Misali bari mu zo insert, sai mu taɓa table. Misali ka saka table ɗin haka, sai ka ja wannan ya ƙasa saboda ya ɗan yi faɗi. Wannan bari na cire shi saboda ya ɗan yi faɗi haka. To sai ka zo wannan insert ɗin, ka dawo shapes, sai ka zana wannan abin ƙwaya ɗaya haka. Shi ma ɗin sai ka ba shi baƙi. To sai kawai ka rinƙa copying kana pasting. To kaga sai ka riƙe shift ko control, sai ka dawo da shi tsakiyar nan. Bari mu ƙara matsar da shi ciki. Shi ma wannan haka, shi ma wannan haka, shi ma wannan. To kawai sai ka riƙe shift ko control kai selecting ɗinsu duka. Za ka iya grouping ɗinsu ma, format, sai ka danna group. Yanzu ka yi grouping, sai ka dawo home, sai kai copy, kai paste, kai ƙara copy, kai paste. Shi duk inda yake da shi sai ka je ka saka mishi. Wannan kenan a wannan misalin. To sai kuma na ƙasan shi shine muke da yawa wannan. Wannan duk kusan iri ɗaya ne, sai dai yanda za ka yi wannan rubutun shine idan ka zo ka zana table, ka buɗe shi, to shi wannan ɗin za ka yi selecting ɗin shi gaba ɗaya, ka dawo layout, sai ka yi merging ɗin shi, ko ka yi right click ka yi merging. To wurin rubutun sai ka zo nan da ya ce text direction, sai ka ga direction ɗin text ɗinka nan. Ka ɗan matso da wannan text direction. Me aka ce a nan? An ce hours of rainfall ko? Sai ka dawo ka danna tsakiyar nan saboda ya zama haka rubutun ka zai zo. Sai ka rubuta hours of rainfall ya zama a haka. Text direction kenan, za ka zo ka taɓa shi ta wannan wajen. Duk wannan abin mun yi su a bidiyoyin da muka wuce. Sai kuma wannan. Wannan na san simple ne ma, bai da wani wuya. Kawai da ka danna insert, ka zo shapes, da ka yi wannan ka riƙe control ko shift, sai dai kawai ka cire mishi fill, no fill.
Outline ɗin ka bashi baƙi, sai kawai kai copy, sai kai pasting, sai ɗaya ka kawo shi nan, ɗaya kuma ka kawo shi nan. Shikenan, sai ka saka text box ɗin nan a insert, shapes, sai ka sa wannan text box ɗin shi ma kowanne ka bashi. Nan idan 3 ne, ka rubuta 3 ɗinka, sai ka cire mishi no fill, outline ɗin ma no outline. Shikenan, shi ma nan kai copying wannan, kai pasting, sai kai ta sassaka numbers ɗin. To sai wannan na ƙarshen, wanda wannan na san kowa ya gane ma ya zai yi wannan. Da ka zo nan ka zana wannan box ɗin, shi ma ɗin no fill, sai outline ɗin shi ka bashi baƙi. To sai kai copying, kai pasting ɗin wannan, Control CV shine shortcut na duplicating. Shi ma ɗin sai ka ƙara wani ta sama. Bari mu bar su a nan. To sai kawai ka zo insert, ka zo shapes, ka ɗauko wannan daga saman nan ka kawo shi nan. Shi ma wannan ka ƙara yin ɗauko wannan, ka ƙara ɗauko wannan, ka zo nan, shi ma haka. Kawai nan ina sauri ne, amma dai na san duk kun gane yadda za ku yi. Wanda ba rubutun a sama kamar me wannan ba box, sai ka goge box ɗin, sai ka dawo insert, sai ka ɗauko wannan text box ɗin, sai ka cire mishi fill da outline. Sai ka zo ka cire fill ɗin, no fill, sannan outline shi ma ɗin no outline, sai ka rubuta number da ke ciki. Shikenan, na dai san mun gane. Nan ma sai ku sa mishi text box, ku mai rubutu a cikin nan. Wannan mai kaman 7 ɗin, da ka yi riƙe shift kai haka ka ba shi baƙi, ka ƙara zuwa nan a tsakiyan nan ka ƙara ja, shi ma ɗin ka ba shi baƙi, ka ƙara zuwa wurin wannan daga nan ka ja ka ba shi baƙi shi ma. Wannan bari in ɗan cire su, matsar da shi mu ga abin da muke yi. Shi wannan zai dawo nan, wannan kuma yana tsakiya haka, shi ma ɗin ya koma baƙi. To sai ka yi amfani da text box, ka saka 5 ɗin da ke saman nan, ka zana ɗaya a nan, ka cire mishi outline da fill, ka ƙara dawowa insert, ka ƙara ɗauko text box ɗin, shi ma ɗin ka zana wannan, sai ka rubuta 0, ka sake zana wani, sai ka rubuta 1 ɗinka haka. A dai san yanzu insha Allah muna da ido a wannan, mun riga mun gane ya za mu editing, da kuma da abin da muka koya a Microsoft Word za mu iya yin amfani da shi, sai mu yi abin da ake so. Assalamu alaikum wa rahmatullah.